So da zuciya, so da zuciya, ya biɗi ciki na bargo da hanta. So, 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 so da zuciya.
Habiba.
Na'am, Haidar.
Dalilin zuwa na shine na zo ne don na ba zuciyar kyauta.
Kyauta?
Yes.
Haidar, wata kyauta za ka bani? Ai ba wata kyauta tsakanina ni da kai, Haidar. Daman da akwai wata kyakkyawar halaƙa da take tsakanina ni da kai bayan ta makaranta, Haidar.
Dakata. Za ki karɓi furen soyayya nan ko ba za ki karɓa ba? Yes or no?
Haidar, zan karɓa.
So da zuciya, so, so da zuciya, da matana kullum tunaninki ban so ki bar ni, duk na da rauni. Bar ni, duk na da rauni. A soyayya kada ki sani rauni, rashin ganinki zai sani kuka. In ba a bani ke ba, ya zana rayu. Baby, riƙe hannuna. Hasken idaniyata, so da zuciya, kina dina. Oh, ah,
Dalilin da ya sa na ce ku zo, saboda na ga kuna da hazaƙa da kiyayewa a cikin wannan makaranta. To shi ya sa na neme ku domin na ba ku wani assignment, musamman ma dai ku. Ƙoƙarin ku haddace wannan. Yawwa, kuma. Ke da Allah. Kai ya faɗi. Yawwa, ka san cewa duk wanda zai karatu, musamman da akwai wani abun ɓantara, sai ka ji ya fi shiga, ya fi zama a ƙwaƙwalwa. Da Allah kai ku je mana. Ku je ko? Yawwa, a'a. Ku je mana da Allah. Abin da nake so ki fahimta, shi karatu idan akwai abin ɗan taunawa, za ki ga abin ya fi zama a kan mutum sosai. In ma akwai wani abu da baki gane ba, za ki iya zuwa ofis kawai. Ya so sai in ƙoƙarin koya miki da abubuwan da ya kamata. Ba wata matsala ko? A'a, in akwai matsala ki mun bayani. Kin ga, to shikenan. Yawwa. Lafiya? Menene?
Ba komai.
A to ka ce da komai ɗin mama.
Habiba, dan Allah, dan Annabi ya kamata ki fuskance ni, dan Allah.
Haidar, na fahimci ba dan Allah kake taimako na ba. Haidar, ka fita daga rayuwata dan Allah. Ka fita daga rayuwata na gaya maka. Me za ka yi min? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka fita daga rayuwata na gaya maka, ka fita daga harkata na gaya maka. Me kake nema a gurina? Daman taimakon da kake min ba dan Allah kake min shi ba.
Habiba, ya kamata ki fuskance ni. Dan Allah nake taimakon ki, dan Allah nake son ki, dan Allah ki fuskance ni, Habiba. Habiba.
Ya kamata ka tausaya ka karɓi soyayyata.
Wannan zancen babu shi a cikin zuciyata. Karatu na sa a gabana, na biyo miki ne mu tafi makaranta. Idan za ki je makaranta, zo mu tafi, domin ni tafiya zan yi.
To shikenan, mu tafi makaranta.
A'a, ya na ganki a nan, ya baki wuce ba?
Na biyo maka ne don mu tafi makaranta.
Ke da ya kamata in ga mu haɗu a class kuma ya na ganki a nan?
Kai ma ka san ai kai ne dogaro na ko a aji. Kuma gurin zaman mu ɗaya akan desk. Ta ya zan tafi babu kai? Kai ne fa dogaro na, kuma kai ma ka sani.
To gaskiya kamata mu wuce, kin ga mun.
Ka yi
Rose, me ya faru na kana kuka? Me ya faru ne? Ka faɗa min mana. Ba na so in ga kana kuka, so kake nima ne kuka ne? Me ya faru ne? Ka mun bayani man, kukan nan ba shine mafita ba ɗan uwana, ka gaya mun me ya faru. Ka yi haƙuri don Allah, ka daure ka gaya mun me ya faru. Wannan kukan ba shine mafita ba, ka gaya mun me ya faru. Na kana waiwayawa baya, wani abu ne? Ka yi haƙuri, wannan kukan ba shine mafita ba, ka gaya mun me ya faru.
Ina son ki sani cewa saƙon da zan gaya miki a yanzu yana da matuƙar nasaba cikin zuciyarki.
Malam dakata, ni ba wani saƙonka da yake da nasaba a cikin zuciyata. Na fuskanci inda ka dosa, don haka na gode da duk irin alkhairin da kake min, na barka lafiya.
So da zuciya, so da zuciya, ya bi da jikina, bargo da hanta.
Na'am.
Anti, dama muna da ɗan complain.
Menene complain naku?
Anti, dama akwai abin da ake biya a makarantar nan ne da ba ma biya.
Kuna biya mana.
To anti, ni kin ga ranan nan principal ya tara mu ya raba mana da abu. To da ya tashi ita Habiba sai ya haɗa mata har da biskit. Anti, ni ba ma wannan ne ya fi ɓata min rai ba. Wai da ya tashi anti ya buɗe alawa a gaban mu fa. Anti ya sa mata a baki. Ni anti wannan abin shi ya fi ƙona min rai wallahi, ko ba haka bane ba ƙawaye?
Haka ne. To gaskiya ku yi haƙuri, za mu samu principal, dole sai an zauna an yi meeting a kai. Wannan abun ai bai dace ba ai.
To shikenan anti, a duba.
Gaskiya ne, za mu ɗau mataki a kai. Ya kun gama fefan ku?
Eh, mun gama.
To ba komai, Allah ya bada sa'a.
To anti, ki gaida gida, bye bye. Na gode.
So da zuciya, so da zuciya, ya bi da jikina, bargo da hanta.
Abin da isa na tara ku shine bai kamata a ce kana shugaban makarantar nan ba, amma kana yin wasu abubuwan da ba su dace da makarantar nan ba. Tsarin da muka tsara a makarantar nan ya saba da abin da kake yi. Saboda haka mu abin da muke so, abu doka, abu oda yadda ya kamata, a tsaya kula da ɗaliban nan. Me tsakaninka da yarinyar nan?
Ta faɗa ma wani abu ne?
Ni kai na tambaya, ni dai ka gaya mu.
Ni ba wani abu da ke tsakanina da ita, illa irin yadda ta mayar da hankali wajen karatunta.
Duk abin da ka karanta mata za ka ga ta yi ƙoƙarin ta haddace shi, ta zo da test ɗin da ka bata yadda kake da buƙata.
To na ji, ke me tsakaninku da shi?
Ni wallahi ba komai tsakanin nan da shi, na ɗauke shi a matsayin shugaban makaranta kuma mahaifina, amma ba komai wallahi sa.
To alhamdulillah. To ni irin wannan abin nake so, irin wannan mu'amalan nake so, a riƙa kulla mu'amala mai kyau tsakanin malamai da ɗalibai. Saboda haka abin da nake so da kai, duk abin da kaga za ka yi wannan, a riƙa yin equal, ana balancing. Abin duk da za ka yi mata kai wa sauran ɗaliban mata, har mazan ma kai musu. Abin da kai wa mata kai wa maza. Ka ji ko? Duk abin da ka san za ka yi musu, to su ma wa'annan kai musu. Wannan shine kawai. Saboda haka ne Yawwa.
Za a kwatanta.
A'a, zan je ministry.
To da lafiya. Da lafiya.
Soyayyarki ba za ta taɓa yin tasiri a cikin zuciyata ba.
Ina so ka fita daga rayuwata.
Kullum a shirye nake da ki zama ajalina.
Ba wannan alƙawarin muka yi da kai ba.
Kin ci amana ta, baki san darajar aure ba.
Kar ka ƙara cewa na ci amanarka.
Dan ta ci amana aure sai aka ce ka same ta ka lakaɗa mata duka.
Duk wani ummul aba'is da wata fitintunu da wani iskanci da ake a makarantar nan duk laifinka ne.
Dama munafunci ta zo ta yi a kaina kenan.
Aikinta ta yi.
Wannan zai iya zama izina a gare ka.